A sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin zarge-zarge da gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar take yi wa gwamnatin ƙasar ta Najeriya. Sakamakon irin yadda gwamnatin Nijar ɗin take zargin ƙasar ta Najeriya da ya mata bita da kulli da neman haddasa fitintunu a wannan yankuna. Ha kuma zalika dai, masu sauraro, za dai ku ƙara sauraron inda ƙasar ta Ukraine ta bayyana kan cewa bata ji daɗin yadda ƙasar ta Nijar ta yanke hulɗa da ita ba, inda dai gwamnatin ƙasar ta Ukraine ta bayyana akan cewa tabbas Nijar ɗin ta yi gaggawan yanke hukunci ba tare da ta gudanar da binciken da suka dace ba. Haka kuma zalika dai, za dai ƙara jin irin yadda ƙasar ta Libya ta koro 'yanci ranin Najeriya da Mali mutum 463 zuwa ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Haka kuma zalika dai, za dai ku ji yadda ƙasar ta Kenya ke ci gaba da yin zanga-zanga, wanda dai 'yan ƙasar suke neman dole-dole sai shugaban ƙasar ya yi murabus ya aje mukaminsa. Haka kuma zalika dai, za dai ƙara jin irin yadda zanga-zangar ƙasar ta Najeriya ya kasance, irin yadda dai ma zanga-zangar gurinsu ya fara yin sanyi sakamakon kamar sun fara hangowa ba fa lalle ba ne gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta biya musu bukatun nasu, yayin da dai wasu suka bayyana kan cewa sun haƙura da zanga-zangar, wasu kuma suka bayyana kan cewa dole za su ci gaba da gudanar da zanga-zangar. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Shugaban ƙasar Nijar wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya dai zargi gwamnatin ƙasar ta Najeriya da kuma jamhuriyar Benin da baiwa jami'an Faransa masu leƙen asiri mafaka. Shugaban gwamnatin mulkin sojan Nijar ya bayyana damuwa dangane da yadda ya ce Najeriya da jamhuriyar Benin irin yadda suka waya wasu jami'an leƙen asirin Faransa mafaka da nufin shirya wata maƙarƙashiya a yunƙurinta na da tashin hankali a yankin ƙasashen yammacin Afirka ta yamma. Janar Abdurrahman Tchiani a hirarsa ta kafar talabijin RTN a albarkacin zagayowar ranar samun 'yancin kai ta 3 ga watan Agustan shekara ta 2024 karo na 64 ya ce suna da kwararan hujjojin da ke gasgata wannan zargi da suke yi wa ƙasar ta Najeriya da kuma ƙasar ta Benin. A cewar Janar Tchiani, wasu bayanan sirrin da suka tattara ne suka tabbatarwa hukumomin mulkin sojin ƙasar cewa har yanzu Faransa bata janye ƙudurinta na ganin ta yi amfani da wasu ƙasashe makwabtaka don cimma burinta na da sa hatsaniya a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ba. Da kuma ƙara da cewa wasu bayanan na daban daga jamhuriyar Benin na nuna alamun shirin kisa wata mummunar aniya, duk kuwa da cewa iyakar ƙasashen biyu na rufe har yanzu. A wani ɓangare na wannan yunkuri da Faransa ta sa gaba tun bayan juyin mulkin 26 ga watan Yulin shekara ta 2024 da sojojin suka yi wa 'yan dimokuraɗiyya ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Bazoum, shugaban majalisar ta CNSP ya ce sun gano ƙarin sirrin ɓoye masu cike da wasu bayanan fallasa. Kawo yanzu dai babu wani martani da gwamnatin ƙasashen nan uku da Janar Abdurrahman Tchiani ke zargi da yunkurin haddasa fitina a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wato dai Najeriya da Benin da kuma ƙasar ta Faransa, yayin da ofisoshin jakadancin Faransa da na Benin a wannan ƙasa ke rufe. Yunkurin jin martanin ofishin jakadancin Najeriya ma bai yi nasara ba, domin wani jami'in diflomasiyar ƙasar da muryar Amurka ta tuntuɓa ya ce ba za su yi magana akan wannan al'amari ba sakamakon darajar ta babbar alaƙar al'ummomin ƙasashen biyu masu al'adu iri ɗaya da kuma addinai, wanda kuma komai da kuma irin zamantakewar nasu da kuma komai nasu dai ya zama ɗaya. Ha kuma zalika dai, a halin da ake ciki dai ƙasar ta Libya ta koro 'yan Najeriya da kuma Mali mutum 463 zuwa ƙasar ta Nijar. Kafin isar 'yanci rayan a arewacin Nijar sun tagayyara a ƙasar Libya, ciki har da mata da kuma ƙananan yara sama da mutum 100, inda ƙungiyoyin ayyukan jin ƙai suka nuna damuwa game da 'yan Najeriya tare da yin kira ga hukumomin Nijar da su gaggauta ɗaukar matakan ɗaukar nauyin waɗannan mutane. Ƙasar Nijar a duk rana tana fama da kwararan bakin haure daga arewacin ƙasar, musamman waɗanda ake korowa daga Algeria. An dai ce jami'ai sun ɓalle ƙofar wani gidan da wasu mutane suke zaune tare da tafiya da su, bayan ko kowannensu suna cikin gida sun shafe shekaru a ƙasar ta Libya.
Suka ce jami'an sun ƙwace duk wasu shaidu da ke tabbatar da zamansu a ƙasar, sannan kuma suka tsare su tare da mata kafin daga bisani suka jefa cikin mutanen da aka tilasta musu fita daga ƙasar. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na ganin akwai buƙatar gwamnatocin ƙasashen yankin Afirka ta Yamma da su tura wata tawaga ta jami'ai domin tattauna yadda za a bullo ma lamarin, musamman tunda akwai dangantaka mai kyau tsakanin ƙasar Libya da wasu ƙasashe na Afirka irin su Najeriya da kuma ƙasar ta Nijar. To sai dai waɗanda aka koro na fatan samun ayyukan yi a ƙasashen su, domin arcewar su rashin aikin yi ne ke sanya su waɗannan tafiye-tafiye zuwa wasu ƙasashe domin dai samun mafaka, yayin da dai 'yanci ranin suke bayyanawa akan cewa tafiye-tafiyen da suke yi suke zuwa ƙasashen ta Libya dole ce ta sa su, kuma kazalika suna zuwa ne domin neman abin da za su rufa wa kansu asiri sakamakon irin halin kunci da ƙasashen nasu ke fama da shi, musamman ma dubbannin al'umma da ƙasar ta Najeriya da kuma Mali da kuma wasu da ƙasar ta Nijar, inda dai suke zuwa cirani a ƙasar ta Algeria da kuma ƙasar ta Libya. Haka kuma zalika dai Ukraine, ƙasar ta Ukraine ta fusata irin yadda ƙasar ta Nijar ta yanke alaƙa da ita. Ukraine ta ce bata ji daɗin yanke alaƙar diflomasiya da Nijar ta yi da ita ba, 'yan kwanaki bayan da makwabciyar Nijar Mali ta ɗauki irin wannan mataki bisa zargin sojojin Ukraine da tallafawa 'yan ta'adda. Ma'aikatan harkokin wajen Ukraine ɗin ta ce ta yi takaicin yadda mahukuntan Nijar suka yanke shawarar dagula alaƙar diflomasiyar da ke tsakaninsu ba tare da sun gudanar da wani bincike kan gaskiyar abin da ya faru da jami'ansu da kuma hukumomin Mali ba. Gwamnatin na Ukraine a sanarwar da ta fitar ta bakin ma'aikatar kula da harkokin wajenta a ranar Alhamis nan da ta ce waɗanda suke zargi jami'anta da taimakon 'yan ta'adda sun gaza fito da hujjojin da ke tabbatar da ikirarin da suke akan cewa wa'innan jami'an da ake zargin sun taimaka wa 'yan ta'adda a yankin Sahel sun gagara fito da kwakwaran hujja da za su tabbatar da cewa jami'an suna da alaka da ƙasar ta Ukraine. Ƙasashen Nijar da Mali dukkaninsu ke ƙarƙashin mulkin soji sun koma alaƙa da sojojin Rasha domin maye gurbin dakarun ƙasashen yamma da kuma sojojin da suka raba gari da su. A kuma zalika dai batun zanga-zanga a ƙasar ta Najeriya dai har yanzu dai masu zanga-zangar dai manufofin nasu dai bai cimma ruwa ba, inda dai har kawo yanzu dai wanda a yau Juma'a shine dai kwanaki na 9 da 'yan ƙasar suka ayyana cewa za su ɗauki kwanaki 10 suna gudanar da zanga-zanga domin halin matsin rayuwa da kuma halin kunci da yunwa da taɓarɓarewar tsaro da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki da ƙasar ta Najeriya take fama da shi, wanda hakan da ya sa 'yan ƙasar ta Najeriya suka fito kwansu da kwarkwatansu domin nuna fushinsu ga gwamnatin ƙasar tasu ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu. Amma sai kuma duk irin zanga-zangar da 'yan ƙasar suke wanda kuma suke sa ran cewa tabbas za iya biya musu bukatun nasu, wanda dai yau dai an tafi kwanaki 9 kenan babu wani kyakkyawan sakamako daga gwamnatin ƙasar ta Najeriya akan yadda 'yan ƙasar ke ci gaba da gudanar da zanga-zangar. Face ma dai shugaban ƙasar ta Najeriya har yanzu dai in ya fito wasu maganganu yake yi waɗanda ma ba su masu zanga-zangar ƙasar ta Najeriya suke buƙatan ji ba. Abin da ake so ya faɗa daban, shi kuma abubuwan da yake faɗa daban. Kuma alamu dai sun nuna cewa tabbas ba zai taɓa buɗe bodocin ƙasar ba, kuma kazalika batun dawo da tallafin man fetur ba zai ma dawo da ita ba. Sannan kuma maganan tsaro in ya tashi maganganu ma tun lokacin da aka fara zanga-zangar baya ambato maganan tsaro da kuma ko in ko a'a za iya biya wa 'yan ƙasar ta Najeriya ko kuma a dawo da tallafin wutar lantarki ko kuma na makarantu, duk dai baya bayyana wa'innan abubuwa. A halin da ke ciki dai a ƙasar ta Najeriya gwiwoyin wasu masu gudanar da zanga-zangar dai ya fara yin sanyi, yayin da wasu suka fara ganin cewa gwara kawai su haƙura su koma zuwa ci gaba da kasuwancinsu. Wasu kuma ƙasar ta Najeriya sun bayyana kan cewa babu gudu babu ja da baya, sai sun cika kwanaki 10 nan suna gudanar da zanga-zanga, sannan matuƙar in ba biya musu buƙatun nasu ba to fa tabbas za su ƙara shirya wata sabuwar zanga-zanga ne a ƙasar ta Najeriya, wanda dai dole dole masu zanga-zanga sun ce babu gudu babu ja da baya, shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya biya musu wasu daga cikin buƙatun nasu.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil Tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Haka kuma zalika dai a halin da ake ciki dai can ƙasar ta Kenya, su kuma dai masu zanga-zanga sun bayyana kan cewa su fa babu gudu babu ja da baya. Dole fa sai shugaban ƙasar nasu Ruto ya sauko daga kan mukaminsa na matsayinsa na shugaban ƙasar ta Kenya. Yayin da 'yan ƙasar suka barke su ma da zanga-zanga sakamakon ƙara musu kuɗin haraji da aka yi. Kuma gwamnatin ta amince ta soke duk wani ƙare-ƙare da ta tare kuma da sauke duk wasu madafun iko saboda dai 'yan ƙasa su ji daɗi kuma su dakatar da zanga-zangar. Amma 'yan ƙasan kuma sai su ƙara fito da wani sabon salo akan cewa su fa yanzu shugaban ƙasan ma suke so ya sauka saboda su mulkin sa ma sun gaji da mulkin nashi. Wanda kuma shugaban ƙasar ya ƙi sauka, kuma sannan har yanzu dai zanga-zangar na ci gaba ne da ƙara ƙarfi a can ƙasar ta Kenya. Wanda kuma Najeriya dai sai dai a ce.